A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. Muna gaisuwa zuwa ga kowa da kowa. Insha Allah ta'ala, kwana biyu ba a ji mu ba akan karatun hisabi da muke bayarwa, sai yau insha Allah ta'ala nake so in ci gaba. Yau za ga wasu hatimai guda biyu. Wannan hatimi guda biyu ana kiransu allon mutuwa da rayuwa. Ana bincike akan neman kowane irin buƙata a gani zai biya ko bare biya ba, insha Allah ta'ala. Yanzu zan shiga bayanin yadda ake bincike. Yauwa, yanda ake aiki da su wannan hatimai shine, idan akwai wani buƙata ko wani abu da ake neman sanin yiwuwarsa ko rashinta, ko matafiyi ko mara lafiya ko aure ko kuma kowace irin buƙata da ake neman sanin cewa za ta biya ko ba za ta biya ba. To yanda za a yi, sai a nemo adadin sunan mutum da sunan mahaifiyarsa. Wato idan sunanka Adamu ne, za ga adadin ai 25 ne. Idan mahaifiyarka Hauwa'u ne, shi kuma adadin 15 ne. To kagan ka haɗa shi zai baka 40 daidai. To da kuma ranar da ya kamu da rashin lafiya kenan. Misali, idan aka rashin lafiya za a yi binciken, to za a fitar da adadin ranar da ya kamu da rashin lafiya. Ko misali ranar Lahadi, to sai ka fitar da adadin Lahadi, sai ka haɗa kan adadin da ya baka na sunanka da na mahaifiyanka da ka haɗa. Ko kuma matafiyi ne, to sai a haɗa a fitar da adadin ranar da aka yi binciken. Idan kuma wani buƙata ce, to sunan bukatan kawai za a fitar da adadinsa da kuma ranar binciken, sai a haɗa a cikin wannan adadin sunanka da na mahaifiyanka. To idan ka haɗa, yauwa, idan ka haɗa adadin waje ɗaya, to sai ka ainihin ƙara adadi, sai ka ƙara adadin abin da ya wuce daga kwanakin. Wato misali, idan a ce watan ɗaya ne ya kama ya yi kwana 5 ko kwana 7, to za ka sa wannan adadin kwanakin watan, kuma da watan Arabic, ba wai watan boko ba, za ka sa a ciki. To idan ka haɗa, sai kuma ka ƙara adadi guda 20, wato sai ka ƙara 20 kuma a kai. Idan ka ƙara 20, sai ka tattara lissafin guri ɗaya, wato ka haɗa lissafin guri ɗaya, ka ga nawa ya baka, sai ka raba da 30 30, wato sai ka dinga cire 30 30 a cikin wannan adadin. Idan kana cire 30 30 a adadin, sai ka ga idan kana cire 30 30 a cikin adadin, to a ƙarshe sai ka lura da guda nawa ya rage. Wato abinda za ka lura da shi, idan adadin ya saura ya adadin da ya saura, wato kana cire 30 30, adadin da ya saura a ƙarshe, ka san daga 30 ne zai rage ƙasa. Yawwa, to idan 30 ne ya rage ma, to sai ka lura da allo guda biyu nan na hatimin nan da na nuna maka, da yanzu kake kallon shi, wannan hatimai biyun.
Idan misali adadin ya rage 30 ne, za ka ga ai namba 30 nan yana cikin allon mutuwa ne. To don haka bukatan bare biya ba, kuma mara lafiyan bare rayu ba, ko a ce wanda ya tafiyan bare dawo ba, ko auren ba zai yiwu ba insha Allah ta'ala. To haka za ka duba, adadin ya rage ɗaya ne, guda ɗaya rage, to sai ka duba a allunan guda biyu, za ka ga a cikin allon rayuwa ne ga namba ɗaya nan. To don haka auren zai yiwu, kuma akwai alkhairi da kyau, sannan tafiya zai yiwu, mara lafiya zai warke da dai sauransu. To insha Allah ta haka za ka bi ka dinga lura sosai. To kamar yadda na faɗa nan, aka bi daidai aka yi hukuncin, to za a ga abun daidai yadda ya kamata. Kuma kar a manta, kamar yadda na faɗa a baya, idan adadin sunanka Adamu ne, idan sunanka Adamu ne, kaga adadin zai zama na adadin 25 ne. Kaga alif adadin shi ɗaya, 45 da zai rage. Alif adadin shi ɗaya, adadin alif ɗaya, sannan adadin dal huɗu, sai minjaye 40, kaga zai zama 45. To sai Hawwa'u. Hawwa'u ba a sa u na ƙarshen nan, za ka cire adadin Hawwa ne kawai. Ko da sunan maman ka Zara'u ne, to ba za ka sa u ɗin nan ba, ko Asma'u banda u ɗin nan ba a sa shi. To Hawwa'u kuma Hawwa muka duba adadin shi za mu ga 15. To idan ka haɗa ga 45 ga 15, ina ga zai zama adadin 60. Ina ga adadin 60 ne. To haka za ka bi ka fitar da adadin. Kuma a lura da binciken sosai, inda a yi bincike ya zama na yana da tsarki, kuma a yi sallah raka'a biyu, a yi nafila raka'a biyu, bayan an yi sallama sai a roƙi, sai a istighfar salati annabi hailala kafa ɗari ɗari, sai a roƙi Allah ganin alkhairin abun ko rashin alkhairin shi. Kuma a fitar da harafin kowane suna, kowane abu a bashi haƙƙin shi na harafin shi, ko ɗaya kar a cire. To insha Allah ta'ala aka yi haka za a ga hukunci da dai gwargwado kamar yadda aka nema da izinin Allah ta'ala. Kuma hukuncin baya juyawa, baya canjawa. Allah ya taimake mu gaba ɗaya. A nan muka zo ƙarshen wannan karatu, sai nan gaba kuma idan Allah ya kai mu insha Allah ta'ala sai a ci gaba da sauraron mu da bibiyan mu kuma masha Allah.